إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana maraba da ainihin wato kuma ina farin ciki da sake saduwa da mu domin ci gaba da darasi na programming amma a Python. Programming amma a Python. Kafin mu ci gaba, akwai bayani da nake so in yi, shine zuwa January na shekara mai zuwa 2027, akwai online class da za mu yi akan programming tun daga beginner har zuwa ka zama ƙwararre a harkar programming insha Allah. Sannan akwai kuma wani ɗaya, guda biyu ne, na cyber security, shi ma tun daga beginner har zuwa ka zama ainihin ƙwararre da izinin Allah. Amfanin wannan online class ɗin shine za mu yi amfani da abubuwan da suke practical za mu yi, kuma za mu riƙa yin project tare, za mu riƙa yin abubuwa daban-daban wanda za su baka daman ƙwarewa. So wanda yake buƙata ya tuntuɓe ni a wannan lamba, amma a WhatsApp kawai, 09038417224, sai ya turo da sunan shi da lambar wayan da za a tuntuɓe shi in mun gama compiling sunaye da kuma me yake so ya yi, ɓangaren programming yake so ko ɓangaren ainihin wato cyber security insha Allah. Wayannan darussan guda biyu. Ɓangaren programming ɗin nan zai ɗauki, za mu yi programming akan Python, za mu yi programming akan ainihin wato JavaScript, za mu kuma koyi programming akan Java shi kanshi, wa'innan guda uku insha Allah. Za mu ɗan taɓa wani abu kaɗan a database, kamar yadda za mu ɗan taɓa wani abu kaɗan a database shi ma a cyber security. To Allah ya mana jagoranci. A yau darasinmu, wannan shine darasi na biyu na Python. A yau darasinmu insha Allahu za mu yi magana akan abubuwa guda biyu. Na farko, za mu yi magana akan comment a Python. Comment. Comment. Menene comment? Wato shi Python yadda yake execution. Abinda nake nufi da yadda yake execution, in ka rubuta code na Python, to yanzu idan zai yi aikin da kake buƙata, kuma ba ma Python ba, dukkanin programming tsarin shi ɗaya, daga sama yake bi layi by layi zuwa ƙasa. Misali, inda zan rubuta wannan code ɗin, name is equal to Amir, sai in ce ainihin wato da input ko sai kuma in ce print name. To yanzu kun gane? Bismillah. Print Amir, name, sorry. To yanzu a nan wurin Python zai fara duba wannan yayi execution ɗin shi, in ya gama da wannan sai ya ainihin wato duba wannan shi ma sai ya execution ɗin shi. To akwai abin da ake ce ma comment. To shi comment yana sa interpreter, akwai abin da ake ce ma interpreter. Idan ka rubuta code ɗinka, yanzu misali wannan code ɗin da na rubuta na Python, kun ga shi Python ɗin bai san me na rubuta ba. Ina fata an gane. So wannan interpreter ɗin ita ce take ɗaukar code ɗina layi layi, sai ta ɗauki wannan layin sai ta fassara ma shi injin ɗin Python ɗin wanda yake execution. To sai ya gane me nake cewa yayi, to sai ya yi.
In ya gama, sai ta ɗauki kuma ɗayan layin mai bi mai, sai ta fassara masa. Ina fata an gane. Shi Python bai san yare na ba, bai san Turanci ba, amma interpreter ta san yare na, ta san Turanci na. So yanzu ita take fassara ma Python engine line by line, tana fassara mai, shi kuma yana execution. To kuma tsana, wato to in aka ce comment, idan interpreter yanzu ta ga comment, to tana tsallake shi, ba ta fassara shi. Ma'ana, abin da kake gaya ma interpreter a comment, wannan layin ki tsallake shi, baya cikin Python. Misali, a wannan layin, a wannan sai na yi haka, misali hash, sai in ce program da zai yi displaying sunana. To sai in ce name is equal to Amir. Sai in ce print. Kuma in na ga dama ina iya yin haka, sai in ce suna na fa kenan. Sai in zo nan, sai in ce ainihin wato print name. To kun ga a nan wannan shine comment. Shi comment ana yin shi ne saboda ko dai ya tuna maka me wannan code ɗin, me kake so ka yi, me kake so ka yi achieving. Ɗaya kenan. Ko kuma saboda gaba wataƙila wani programmer zai zo ya yi gyaran code ɗinka, ko kuma zai yana so ya yi, wato ya ƙara wato ɗaga shi, ya ƙara gyara shi, ya ƙara bunƙasa shi. So idan ka yi comment a program ɗinka akan kowane block abin da kake so ka yi, yanzu shi in ya zo ya san me kake so ka yi. To in akwai wata hanya mafi sauƙi ko da tafi dacewa ya yi wannan code ɗin, sai ya gyara shi. Ina fata an gane. To shine amfanin comment. So saboda haka, so yanzu sai nake faɗi cewa program ɗin nan zai yi displaying sunana ne, wannan program ɗin kenan. So a nan in interpreter ta zo, ba za ta yi interpreting wannan ba, kawai za ta tsallake, saboda ta ga wannan hash ɗin. Wannan hash ɗin yana gaya mata cewa wannan magana ta farko ba ruwanki da ita. Amma da zan goge, in na goge wannan hash ɗin, in interpreter ta zo, za ta fara ƙoƙarin interpreting wannan line na farko. Program ɗin nan zai display sunana. To kawai sai ya crashing. To ai interpreter ita ma sai ta ce, to ai wannan ba Java ba, ainihin Python ba ne, so kawai wannan baka iya ba, kawai sai ta yi terminating, ta yaƙi sauran ma ba zai execution ba. Ina fata an gane. So amma da na sanya masa hash ɗin nan, ita ta gane cewa okay, wannan yana nufin cewa comment ne, ba ruwana da shi, sai ta tsallake. Sai ta zo wannan layin na farko, sai ta fassara mai Python, sai Python ya yi execution ɗin shi. Sai ta zo layi na biyu, sai ta ga to a wannan shi ma comment ne, to bari in tsallake, sai in je layi na uku. Wannan shine ainihin wato abin da ake nufi da comment. To shi comment ɗin nan wato yana nan kala biyu. Akwai single line comment kamar irin wannan kenan. Kun ga layi ɗaya ne ya tafi dogo, bai karye ya dawo ba. Ina fata an gane. To wannan shi irin single line comment ana amfani da hash ne domin a yi shi. Sai kuma multiple line comment. Multiple line comment shine ana yin haka, sai ka yi rubutun da za ka yi, sai kuma wayannan quote quote ɗin, quotation marks ɗin guda ainihin wato uku. To wannan shine ainihin wato bayani akan comment. So abu na gaba da za mu yi bayani shine input da output. Input da output. Input and output in Python. Wannan shi ake ce ma IO. Da ka ji an ce IO a programming, ko ma wanne language ne, Kowane programming language ne, da ka ji an ce IO, ana nufin input output. To shi input a Python is a process of receiving data into a program. Wato ma'ana wata hanya ce da ake karɓan data zuwa data ta shiga cikin program. Misali, idan na ce name is equal to input enter your name, print name. To kun ga a nan wani program ne na rubuta, layi biyun nan, wanda zai karɓi suna in na rubuta sunana, kuma sai ya yi displaying sunan a screen. So yanzu kun ga sunana ai baya cikin program, babu sunana kwata-kwata. Ina fata an gane. So amma yanzu in na yi running wannan program ɗin, kamar yadda za mu gani insha Allah, zan nuna mana a kwamfuta. In na yi running wannan program ɗin, so yanzu a nan wurin ina sanya sunana, yanzu na yi inputting, program ɗin zai yi receiving data ta ya sanya shi a cikin program. Shine ma'anar input. Wato ku san wani abu, shi harkar IT gaba ɗayanta, ɗan adam abin da ya yi shine ya kalli halittar mutum ne. Ina fata an gane, ya kalli halittar mutum ne. To yanzu mutum ne mai ƙwaƙwalwa IT. Shi wato da ya kalli halittar mutum, to duk wani programming language da ka sani haka yake rayuwa, yadda mutum yake yi. Kaga kana da input a matsayinka na mutum, kana da output. Input ɗinka, hanyar input ɗinka, magana da wani zai maka ko nuni da wani zai maka ta hanyar idonka, kaga idonka shi ke karɓar wannan saƙon da yake nuna maka. In mutum ya maka haka, idonka ne ya karɓi saƙon ya shigar da shi cikin memory ɗinka, sai ka yi aiki da wannan abin da memory ɗinka ya gani. Ina fata an gane. Ko kuma baki, abinci in ka ci, input ne. So reflection, shi yasa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shi da ya halicce mu sai ya ce mana: "Qul innama a'izukum bi wahida an taqumu lillahi mathana wa furada." Sai ce me? "Thumma tatafakkaru." Ma'ana you should have reflection. Ko me kuka ga Allah ya halitta, to akwai wani abu wanda in kuka tsaya kuka kalli abun, kuka kalle shi, akwai wani abu na rayuwa da za ku kwaikwaya a cikin wannan abun, ku ci gaba, ku samu alkhairin duniya. To su wayancan, ina fata an gane, abin da suke yi kenan, suna tsayawa sun yi jiragen sama ta hanyar jiragen ruwa, jiragen sama da abubuwa, duk wani abin da ka sani na ainihin wato ci gaba na zamani yanzu, wata halitta ce aka kwaikwaya da yadda take ɗabi'ar ta kawai aka tsawwara shi. Ina fata an gane. So ba wannan muke yi ba, kawai na kawo mana ne saboda mu ƙara natsuwa mu kalli Alƙur'ani da kyau. Allah ka ba mu ikon da wato wa'azantuwa da darussan da ke cikin Alƙur'ani. So input ɗin nan shine receiving data into a program. Kamar yanzu wannan, in na yi running wannan program ɗin, abin da zai nuna min, zai ce min enter, wannan abin zai ce min "Enter your name." So yanzu in na rubuta sunana, sai ya zo nan, in ya karɓi sunan, to sai ya ɗauki sunan sai ya sanya shi a cikin wannan variable ɗin name. To in ya sanya shi, sai ya kuma printing sunan kawai, sai kaga ya rubuta Amir. Ina fata an gane. To wannan shine ma'anar ainihin wato input. Sannan akwai output. Output shi kuma is a process of sending or displaying the process information out of the program. Shine wato hanya ce da ake displaying, ake nuna wani information da aka riga aka sarrafa shi. Tunda yanzu kun ga in na rubuta, in yayi displaying nan, na rubuta Amir, zai sarrafa abin. Ma'anan sarrafawa, zai ɗauki wannan kalmar Amir ɗin sai ya sanya ta cikin wannan variable ɗin name. Tunda a nan wurin ai babu, ban sanya ta ba, amma da na ce masa print name, yanzu zai duba abin da aka sanya a cikin wannan variable ɗin ne sai ya print.
kamar yadda zan nuna mana insha Allah. So shi programming, babu wani program da yake aiki shi kaɗai, dole ne sai ya yi communicating da user. Ma'ana kai mai amfani da program ɗin ka ba shi data, sannan ya sarrafa ya dawo maka da shi, ko kuma wani file daban ya karɓo data da ya ɗibo data daga wani file ya sarrafa ya ba da answer, ko database ko devices kamar keyboard da sauransu, ko kuma ainihin wato wani program daban. Wannan shi ne. So misalin IO programs, akwai programs da yawa wanda za ka ga based on IO ne kawai, wato input out. Misali kaman calculator. Kun ga calculator IO program ne, saboda shi program ɗin calculator ɗin kullum abin da yake yi maka shine yana karɓan data ɗinka ya yi computing, sai ya maka display. Idan ka danna 2 plus 2 a kwamfuta, yanzu ka yi amfani da input function ne a cikin program ɗin. Ina fata an gane. So kana danna equals to, zai yi calculating, sai ya yi kuma maka output shi kuma. Kamar ATM, shi ma input output IO ne, IO program ne, saboda zaka input ɗin shi shine ATM da kuma credentials ɗinka, ma'ana PIN number ɗinka. Sai irin su login system, irin su WhatsApp da sauransu, kaga kafin ka shiga sai ka danna login ɗinka. So shi ainihin wato input, shi Python yana amfani da wata function ne. Python yana amfani da input function domin ya ainihin karɓi data daga user ko domin ya sarrafa ta. Menene function? In an ce function, ma'ana waɗanda suka yi Python za su yi block of code, su rubuta code domin ya yi wani aiki, ko da wani lokaci aka kira shi ga abin da suke so ya yi, to sai su aje shi a cikin program. To kawai sai su ba shi suna. To wannan sunan, kai mai amfani da wannan program ɗin, kawai wannan sunan function ɗin za ka kira. A Java ana ce ma function, ba function ake cewa a Java ba, method ake cewa. Ina fata an gane, a Java method. So shi Python yana amfani da input function. Ba ma cewa method a Python, sai dai mu ce function, amma duk abu ɗaya ne, ko function ko kuma method. To amma dai a yaren Python sai ka ce function, in ka koma Java sai ka ce method. Ina fata an gane. To yana amfani da input function domin ya karɓi data daga user. Ga syntax ɗin input function: variable equal signs input message. Wannan shine ainihin syntax ɗin. Variable, menene variable? Akwai darasi na a Java, akwai darasi na variable da na yi, although ban gama shi ba, amma zan yi shi cikin satin nan insha Allah, zan kammala shi. So ka je ka fara kallon, ka koma wannan video ɗin na Java, za ka ga variable, ka fara kallon shi. So a nan wurin za ka fahimci menene variable. Variable abu ɗaya ne a dukkanin programming language. An ce variable, abu ɗaya ake nufi. So duk abin da zan tattauna a cikin akan variable a Java shine the same abu a ainihin wato Python, a C#, C+, duk wani programming da ka sani. So kun ga ba amfani in sake maimaita shi a nan, zai ci mana lokaci. So ka koma ka kalli wannan variable ɗin a Java. So variable ɗinka, wannan shi ake ce ma assignment operator. Assignment operator, menene aikin shi? Aikin shi shine ya ɗauko duk wani input, ma'ana duk wata data da aka bayar a ɓangaren hannun dama, ya aje shi a ɓangaren hannun hagu. Ina fata an gane. Kamar hannunka, amfanin hannunka wasu lokuta ya ɗauko abinci ya sa a baki. Kun gani? To hannunka shine assignment operator.
Ba cikinka shine variable ɗinka, inda abincin zai tafi. Wannan bakinka shine ke sarrafawa, kamar Python engine kenan, sai ya yi processing wannan information, sai ya je ya aje. Ina fata an gane. Hannunka, assignment operator, as how, kamar misali in ka ɗauko kuɗi sai ka sa a cikin aljihu, aljihunka shine variable ɗinka. Ina fata an gane. So me ya sanya wannan kuɗin a cikin aljihunka? Hannunka. Hannunka shine assignment operator. To wannan abun da ka ɗauko kuma shine kamar data ɗin. To wannan shine amfanin assignment operator ɗin nan. Sai input. Input ɗin nan asalinta ga yadda take: input, sai wannan bracket ɗin. So amma a ciki ana buɗe bracket ɗin sai a yi quotation marks, ga su nan wurin, sai a rubuta wani saƙo. Wannan saƙon shi ake ce ma prompt, prompt, prompt. Ina fata an gane. Me amfanin prompt ɗin nan? Amfanin shi shine ya guiding user abin da ake so, ya nuna ma mai amfani da wannan program ɗin abin da ake so ya rubuta. Ina fata an gane. To wannan shine ma'anan prompt. Ga yadda abin yake. In na ce age, ko kuma bari amfani da name ɗin saboda wani dalili. Name, assignment operator, input, sai in yi opening bracket, quotation mark, "Please enter your name", quotation mark, closing bracket. So kun ga wannan name ɗin shine variable ɗinmu, ma'ana inda in ka rubuta suna, inda Python zai ɗauko wannan sunan ya yi processing, sai ya aje maka shi a cikin wannan variable ɗin. Wannan shine assignment operator. Input ɗin nan kuma shine function ɗinmu wanda take wannan aikin. To wannan abun da ke tsakanin wannan quotation mark ɗin shi ake ce ma prompt. Shi kuma yana gaya maka abin da ake so ka ainihin wato rubuta ne. Ina fata an gane wannan da kyau. Za mu demonstrating a computer ku gani sosai insha Allah, mu running program ɗin. Sannan abu na gaba da zan tattauna shine ainihin wato ita input method, function. Wannan input function ɗin kullum abin da take yi shine duk abin da ka rubuta mata. Kun san a programming akwai abin da ake ce ma character. Character shine A tana da abin nan guda biyu, guda ɗaya ɗaya a sama, ko B ko kuma 2. In dai abu yana da wannan abun guda biyu a sama, ban san sunansu ba, ya sunansu? So tsakankanin shi shi ake ce ma character. Ina fata an gane. Akwai kuma string. String shine abin da ke da tsakanin duk abin da aka rubuta shi a tsakanin quotation mark, ko da nambobi ne ka rubuta. Misali yanzu in na rubuta haka, 4, 5, to shi Python abin da zai gani wannan ba nambobi ba ne, text ne. Ina fata an gane. Text kuma mun sani shine ainihin A, B, C har zuwa Z, haɗuwar in character guda biyu ko fiye da haka shi ake ce ma text. To shi Python kullum in dai input ne function, to duk abin da ka rubuta yana ɗaukan shi a matsayin string ne, baya ɗaukan shi a matsayin wani abin da kai kake nufi wanda ya wuce wanda ba string ɗin ba. To shi yasa ake manipulating, ma'ana akwai yadda ake yi in ana so Python ya ɗauka cewa okay, a'a, yanzu ba ainihin wato ba wato ya sunan shi, ba string ba ne, integer ne ko wani abu makamancin haka. Za mu gani a kwamfuta insha Allah. So wato ma'ana ita input function, duk abin da user ya rubuta tana ɗaukan shi ta dawo ma program ɗin da shi a matsayin string, ma'ana text, saboda a aje ko kuma a yi amfani da shi. Za mu ba da misali. To abu na gaba shine ainihin output in Python. To shi output shine to display output, ma'ana ka yi displaying abu on the screen, shine ainihin wannan. To shi kuma Python yana amfani da print function, print. Print.
Sai ka rubuta abin da kake so ya printing. Ina fata an gane. To, kaman in Java ne, shi kuma yana amfani da System out dot print ko kuma dot print ln. Ina fata an gane. To, shi kuma in Java ne, shi kuma method ɗin da yake amfani da ita kenan domin ya yi printing abu. Ina fata an gane. So amma Python yana amfani da print ne kai tsaye. Ina fata an gane. So misali, idan da zan rubuta ainihin wato, ko kuma ku biyo ni a kwamfuta domin mu ga yadda abin yake ƙarara, insha Allahu. Ko a abu na ƙarshe, inda zan rubuta misali A is equal to 10, B is equal to 5, sai in ce print A plus B. Ina fata an gane. Ko kuma in rubuta A is equal to 10, B is equal to ainihin wato 2, sai in ce print A times B. So kun ga input na ce tana treating duk abin da ka bata a matsayin string, ma'ana text. To, kun ga, kar ku ruɗe, kun ga nan babu input, ban yi amfani da input ba gaba ɗaya a cikin wannan code ɗin. Ina fata an gane. So wannan output ɗin, print ɗin nan, za ta rubuta min 10 plus 5 is equal to 15, abin da zan gani kenan. A nan wurin kuma, nan abin da za ta yi min displaying a screen ɗina 20. To, ku biyo ni mu gani a kwamfuta da izinin Allah.